Sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar TTV, murya cikin nazari. Sunana Saratu ‘Yan Babaji, ni na saba gabatar muku da shirin. A tare da ni akwai bakon da saba shigowa wannan fili, wato Honorable Aisha Ismail. Honorable, barkanmu da sake dawowa.
Barkanmu
Ya sallah, ya azumi?
Alhamdulillah.
An yi sallah kalau?
A'a, lafiya kalau.
Ya al'amura?
Ya haƙuri, ya zafi?
Alhamdulillah. akwai Zafi, ya ruwa?
Ya ruwa?
Ruwa ya gyara.
Alhamdulillah, gaskiya sai godiya ma Allah.
Sai dai, Allah ya ba mu damuna mai albarka.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Shirin Ina Muka Dosa shiri ne da ya saba kawo muku matsalolin da suke damun al'umma da ci gaban da al'umma suke samu da hanyoyin da ya kamata mu bi don ganin mun magance wayannan matsalolin. Maudu'in da za mu tattauna a yau shine buri. Me ake nufi da buri? Buri, ya burin yake? Akwai buri mai kyau ko mara kyau? Ku biyo mu ku sha kallo lafiya. To Honorable, kin ji maudu'in mu na yau, buri.
Maudu'in mu
Me zaki ce akan buri? Kamar yadda na faɗa, akwai buri mai kyau, akwai buri mara kyau. Ina so ki mana bayani.
Eh to, yanzu za mu buri dai wani abu ne, harshashe ne, abin da babu shi ana tunanin za a yi Ni yadda na ɗauki buri, kaman babu ana so ya kasance, kuma in Allah ya sa aka yi shi a dace sai ya kasance.
Za a yi shi.
Amma daga farkon duniya zuwa ƙarshen duniya, Allah ne zai cika maka burinka. Mutum har ya mutu a rayuwar shi ta duniya baya cikan buri, sai dai kwatantawa. Har a naɗa duniya, mutum daga ran da aka haife shi zuwa ran da zai koma ga Allah, burin shi ba zai taɓa cika ba. Kana gama wannan, wannan zai fito. Kana gama wannan, wannan zai fito.
Sai ka hasasho wancan.
Kamar yadda kika tambaya kika ce meye buri, wannan yanayin tunanin cewa harshashen wani abu zai faru shine buri. Kuma buri mai kyau da buri mara kyau. Yanzu na farko bari mu fara buri mai kyau. Shi buri mai kyau ya farko yana farawa daga tasowan yaro ƙarami zuwa ga zaka ga wani yaron burin shi ya tuƙa mota. Burin yaro ya yi ball. Burin mace ta tuƙa tuwo. Burin mace ta yi goyo. Tun daga aihuwar ɗan adam zaki lura yana wahala ki ga mace tana tuƙa mota tana ƙarama. Yana wahala ki ga namiji yana tuƙa tuwo yana ƙarami.
Sai ɗaiɗai.
Yana wahala ki ga namiji ya ɗauki bebi yana goyawa.
Yana wasa.
Ba zai yiwu ba, saboda shi tun da aka halicci ɗan adam an halicce shi da burin rayuwarsa.
Ta ɗa namiji.
Buri na ɗan adam na misalin yawaitan abu daga ilimi take fara. Wani zai ce a rayuwar shi ta duniya, amma bai fara wannan burin, iyaye ne suke farawa. Ni buri na ma ‘ya'yana, ina so wannan yaro ya zama mahaddacin Kur'ani. Burin ki kenan uwa ko uba. Ina so wannan ya zama lawyer, wannan ya zama likita, wannan ya zama mai gini, wannan ya zama, duk dai buri ne iyaye muke farawa.
Likita.
Amma ga kai ɗan adam ɗin in particular, kai in person, akwai age mutum ya kai shekara 7 shine yake fara sanin zan yi abu kaza, zan yi abu kaza, zan yi abu kaza.
Ina so in zama kaza.
A kaman ga ɗan adam kowane iri jinsin mace da namiji shine buri mai kyau. Idan na yi makaranta, in Allah ya bani sa'a in samu aiki, Allah ya bani sa'a in samu miji na gari ko in samu mata na gari. Duk a cikin abu guda huɗu ne ke karewa: in yi makaranta, in yi aiki, in samu miji na gari ko in samu mace na gari, ko kuma Ubangiji Allah ina son ya bani ‘ya'ya iri kaza. Wasu su ce a ni na fi son mace da namiji, wasu sun ce na fi son mata, wasu su ce na fi son To duk shi ma buri.
Mata. Maza.
Shi buri mai kyau shine wannan da harshashen tunanin cewa buri mai kyau shine ina so target ɗina in zo guri kaza lokaci kaza, kuma ka zo a wannan lokaci, to buri mai kyau ya cika.
Ya cika.
A'a, buri na ina so in siya atamfa wanda ake sayarwa yanzu mai ɗan tsada, a'a na 10,000, na 20,000, to sai in yi target ɗinsa, in dinga yi kaɗan kaɗan, in yi tanadi, in yi tanadi, in yi tanadi har in sai wannan.
Ki tanadi.
To kin ga buri na ya cika.
Mai kyau, Tunda tanadi kika yi.
Wannan buri mai kyau kenan. Tun da tanadi kika yi. Shi ko da buri na ɗan adam duka masu kamar neman ilimi hakan nan, shi burin neman ilimi shine yarda da zan yi da kuma amincewan idan na yin zai yi min amfani. Ke san wasu yana wani yana karatu bai san me yasa yake karatu ba.
Kwarai, wani kamar in an sa shi yayi dole daga gida.
Daga gida. To wani kuma shi yana da burin zan yi karatu, Saboda idan na yi karatu in zama kaza a rayuwa.
Ina so in zama wani.
To in Allah ya taimake ka kana yi, idan har ya zama cewa wannan is your destiny, Allah ya maka kaddarin wannan, sai ka ga sai ya faru.
Sai ya
Shi kuma duk wani abubuwa na tafiyar rayuwa da kake gani, wannan yana nan tun a cikin Lauhin Mahfuz. Allah ya riga ya generate.
Allah ya rubuta.
Shi yasa mutum wani lokaci zaka ga yayi wani abu, shi bai san ma kanshi zai ba, amma Allah ya kaddara mishi haka, sai ya kasance.
Sai Allah ya bashi iko.
To burin haka yana nan a cikin zuciya cewa ina so zan zama kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, haka kuma ya zo ya kasance. Shi buri mai kyau ana daidaita shi ne a ma'aunin hankali, saboda shi buri mai kyau yana tafiya da hankali. A ma'aunin hankalin nan da in an daidaita shi, ka aminta cewa eh, zan yi kaza.
Kuma abu ne mai kyau.
Yanzu gashi da zamu zo nan cikin studio, ai mun yi burin tun safe, muna da burin zamu zo ƙarfe kaza kuma mu reaching program, mu reaching target ɗinmu.
Zamu shigo mai program,
To ai kaga Yanzu a yanzu zaman da muke ɗin nan, burin mu ya cika, saboda mene?
Kuma Allah ya taimake mu.
Abin da muke so ya kasance Ya kasance.
Ya kasance.
Buri mai kyau kenan. Buri mara kyau shine baki da shi ko kai baka da shi, ki ce dole sai kin yi. Ai ni burina sai na yi gini iri kaza, ina kike da kuɗin? Burina sai ne sa sai takalmi kaza, ina kake da kuɗin? Burina sai na ci abinci kaza, ina kake da? To za a shiga matsala.
Kuma kamar da kika faɗa a baya, idan ba mutum tanadin zai yi da halalin shi ba halalin mutane ba, to kin ga ya zama buri mai kyau ta nan, ta nan kuma ya zama buri mara kyau.
Mara kyau. To shi din ne ai yanzu ai mun gama da buri mai kyau. Buri mai kyau harshashe ne da zai yiwu, kana tunanin abin zai yi kuma ya yiwu maka, burinka ya cika in har ka samu wannan abin.
Abin.
Buri mara kyau, baka da shi, baka da hanyarsa, ka dinga burin ni sai na yi kaza, a'a na ga wane ya sai gida, ya sai mota, ya yi kaza, ya sai zani, kin yi wani kaza, a'a a biki ne an yi biki iri na kaza, ki ce ke ma Aihen, ki ce ke ma sai kin yi wannan event.
Ko ya yi gini. An yi event kala kala.
To kin yi burin abin da baki da shi, kuma za ki samu matsala.
Baki da shi.
Na farko, jikinki zai nuna akwai damuwa, saboda menene? Baki da nutsuwa.
Gaskiya.
Na biyu, ko kin yi wannan abu ba zai kai daidai ga wacce waccan ta yi nata ba.
Tunda Allah ya riga ya bata ita.
Ehe. Na biyu kuma, na uku kuma, idan kin yi shi ma, kin yi shi by force ne. Me by force? Aida abin da kika mallaka kaf ya ƙare a wannan abu, kuma gobe ki zo ki shiga damuwa, ko kuma ki je ki ci wani bashi, ki zo ki yi wannan abu, kuma abin bashi ya zo yana kanki.
Ya ƙare. Ciwo bashi.
Kin ga wannan buri ne mara kyau. Shi buri mara kyau a kullum yanda nake duba shi shine son zuciya yana ɗaya daga cikin sa mutum buri mara kyau. Me son zuciya? Kamar kullum ina faɗan cewa yau ko gida ne kika zo kika ga wani ya ci wani abu a gidan shi, ke baki samu kin ci wani abu a gidanki ba, ki ce ai ku kaza, ku Allah ya baku. To kefa wannan kina kai karan Allah ma waye, ko kina kai karan mijinki waye, ko kina kai karan iyayenki ma waye? To kin ga shi ma wannan duka buri ne wanda bayi da amfani. Ni a yadda na ga buri mara amfani yake, kin ga na farko, buri mara amfani, zaki iya yin sata don ki cimma burinki.
Buri, eh.
Zaki iya yin zina don ki cimma burinki. Zaki iya yin ƙarya don ki cimma burinki. To kin ga wa'annan duk wannan abubuwa guda uku, wanne ne mai kyau?
Abu ne marasa kyau? Babu.
Ba kyau.
Manya-manyan kaba'irai.
To kin ga wannan ya zama buri mara kyau kenan.
Mara kyau.
To kin ga shi buri mara kyau, zan ƙara dawowa especially ga mu mata kafin in zo, don mata mun fi maza buri, saboda Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ya yi mu da sha'awa Da ƙawa da son abu, komai muna so.
Da ƙawa. Son ado.
Shi yasa in kika ga namiji in ya tashi zai yi tafiya, yar jakar shi ƙwaya ɗaya, ko biki za shi ya rataya a kafaɗarsa, irin wannan ƙaramar jakar ta ishe shi.
Ta ishe shi.
Wani ma ba zai sai jakar ba, kayan jikinsa zai je, in ya je gari ya siya yar jallabiyarsa ya sa, ya ishe shi.
Ya sa. Mu kuwa sai mun kinkimi akwati.
Akwati, sabulun wanka,
Jaka. Handbag.
Maganan akwati muke, sabulun wanka, Jakan takalmi daban, kit na kwalliya daban, kit na kayan wanka daban.
Soso.
Duk wannan buri ne na ado, na ƙawa na mace da yake wanda mace in bata iya controlling wannan sha'awar da Allah ya sa mata na son abu, ko me mu yi kaza, ko me mu yi kaza ba.
Cosmetics duk a Son ado. Ƙyale-ƙyale.
Kin ga yawancin buri, bari in dawo situation da muka wuce a baya da azumi. Kin ga azumi lokaci ne na kyautatawa, lokaci ne na kusantan Allah, lokaci ne na yin wasu abubuwa. Amma a wannan lokaci za ki ga maimakon mutum ya samu wannan Albarkan wannan wata sai ya lalata shi saboda buri da san abin duniya.
Don samun lada. Watan.
Na farko, za ki ga a wannan watan mutum zai je ya sata saboda ya biya wa kanshi burinsa na ranar sallah ko na washe garin sallah ko dai whatever whatever dai ya samu wannan. Na biyu, mutum zai iya zuwa ya ci bashi don ya biya ma kansa wannan biyan buƙata. Ai shi buri biyan buƙata ne.
Haka ne.
Buri biyan buƙata ne. In ka samu ka ji daɗi, in baka samu ba ka ji ba daɗi. To na biyu, na uku kuma, shi buri zai iya sa ka ka je ka yi zina. Kar ka ga cewa ko lokacin watan azumi ne, akwai masu yi wanda za su je su aikata abin da ba daidai ba saboda suna da wani buri, suna da sha'awar za su yi kaza ma 'ya'yansu, za su yi kaza kansu.
Wa iyazu billahi.
A'a, suna so su burge ƙawa, suna so su burge kishiya, suna so su burge Saurayi, suna makota, ko kuma daman ce idan ma especially mace tana da grudges da wacce da suke kusa, to tana so ta nuna
saurayi. Ta yi abubuwan da za ta burge ta, ta fita.
Ta fita. To kin ga duk shi ma wannan sha'awa ce ta mace da kuma burin mace, ki tabbatar kin yi abu kaza. Amma ni abin da na gani kaman a kowane lokaci na rayuwar ɗan adam game da buri, ya kamata mu rage minimizing buri a rayuwarmu. Kin ga akwai lokacin da zai kasance kai kanka ma ba sai an gaya maka ba, Allah zai wadata ka. In ya wadata ka, za ka iya yin abin da za ka iya yi a wannan lokaci.
kake so.
Idan kuma a lokacin kana cikin wani kunci, sai ka rago wannan burin, ka yi shi kaɗan.
Burin. In ka samu, falillahi alhamdu.
Kin ga kaman da azumi hakan nan, mata na haka na ke gaya musu cewa abu ɗaya ne da nake horon ku da shi shine kar ku sa burin sai kun yi. Na yi wannan magana, kar ku sa buri kun sai kun yi, saboda idan kuka sa buri sai kun yi, na farko azumin ba za ku taɓa jin daɗinsa ba. Kuma abin da 'ya'yanku za su baku, ko abin da 'yan uwanku za su baku, abin da mazajenku da maƙota za su baku, ba za ku appreciating ba saboda ba shi kuke so ba.
Ba shi kuke so ba.
To saboda haka abin da kuka samu ku yi amfani da shi a wannan lokaci.
Yi godiya.
Idan Allah ya kai mu ranar sallah, kun tashi kuna da ɗan abin da za ku ci, in ma ka tasa a gado ka ji ka kana da lafiya, to wallahi kai wankan ka, ka tafi sallar ka, ka yi ma Allah godiya, Allah ba zai hana ka yadda za ka yi ba.
Da rai da lafiya. Alhamdulillahi. Sosai.
To amma idan har ya kasance kai a rayuwarka ta duniya kana da burin sai na yi, sai na yi, sai na yi, ai farko abin da yake kawo sai na yi yana farawa ne tun daga iyaye.
Kuma kai baka da shi.
Saboda me? Shi ɗan adam da kika ganin sa, ai Bahaushe ya yi gaskiya ya ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake.
Tsuntsu kukan gidansu yake.
Wani lokaci za ki ga training na iyaye mata shi yake sa 'ya'yansu su taso da buri. Training na iyaye mata, don ba za mu ce namiji ba, saboda namiji yana ɗaya daga cikin tsawatarwa ne, amma baya cikin masu training. Namiji ba baya cikin masu training.
Haka ne, tunda in kika lura yara koyaushe da iyayensu mata suke.
Da iyayensu. Kaga da uwa da malami, makarantunmu da muke da shi na boko da na Arabic, to su ne training da suke trainings in yara abin nan.
Sosai.
To amma wai uba namiji shi kan tsawatarwa ne da sa ido da kula, amma baya cikin masu training. To training din kowane ɗan adam ki gani yana tashi daga mahaifiyarsa.
Mahaifiya, Sosai.
Saboda za ki ga tun daga farko, daga tasowan yaro, at least mu fara daga shekara 3, saboda za ki ga yaro shekara 3 ya fara ɗaukan tsintsiya yana miki shara, unnecessary shara a gida.
Shara.
Ko kuma ki ga idan ana wanke-wanke zai zo ya sa hannu yana tayawa.
Ya ɗauraya.
To lokacin wani hankali ya fara zuwa masa. To a wannan lokaci uwa, idan har kika gane yara ya fara wannan, to jan shi zaki a jiki, ki kira shi, ki nuna mishi cewa kar ya so abin duniya.
Dinga koya mishi.
Na biyu kuma, kar ya damu da abin wani, kar ya yi sata, kar ya yi ƙarya. To daga nan idan har kika cusa ma yaron ki wannan ra'ayin irin wannan, to za ki ga komai nasa a rayuwar duniya ya yi miki daidai yadda kike son tafiyar ki. Amma ke uwa ce mai hangen a'a, ai ƴata ko ɗana sai auro 'yar gidan wane, ko kuma 'yata sai ta auri ɗan gidan wane, sai wane, sai mai kama kaza.
Sai wane, Sai wane mai kaza.
Wata matar ma ita a rayuwarta ta duniya har color, har kala.
Ai za mu zo wannan.
Ok, za mu zo wannan ko?
Tambayar.
To shi kenan, to bari mu wuce wannan guri. To za ki ga cewa iyaye su suke haddasa wa 'ya'ya wannan abu. Kamar mu dawo ɓangaren aure, za ki ga wata matan ta ce, "Ke ma dai ki yi ƙoƙari." To ƙoƙarin a ina yake? Ke ma dai ki yi ƙoƙari, ki dai ga wance.
Eh, kin ga wance.
Eh,
Ai kaza ta aura, yana da kaza, yana da kaza.
To ina ƙoƙarin yake? A ina take? In inda ƙoƙarin yake, ki ɗauka ki bata ƙoƙarin ta je ta yi.
Yatsun ma fa ba daidai yake ba.
Mutane sun ƙi su gane wannan abu da yake nufi, shi ƙoƙarin ina yake?
Tunda ƙoƙari wa'incan suka yi ba.
Tunda ƙoƙari wacce ta yi.
Ko su tambaye su a ina yake.
To saboda haka in ai ke ita uwarta kila da ita yar ita su suka yi ƙoƙari.
Su samu.
Ke kuma yanzu kin gaya wa yarki ta yi ƙoƙari, ina ƙoƙarin yake? In kin san inda yake, ke uwa, ki je ki ɗauki ƙoƙarin, ki je ki ba yarki, sai ta je ta aiwatar miki da ƙoƙarin.
Ki nemo.
To amma idan ba ku san inda ƙoƙari yake ba, bai kamata ki ce wa yarki cewa ke ma dai ki je ki yi ƙoƙari, ki dage, ke ma sai kin samu kama da mijin ko kuma kama da familinsa, ko kuma kar ki yarda ma wani koyi-koyin namiji, wani masu fele-felen namiji su zo miki.
Ki yi ƙoƙari.
To idan To idan kika ce wani fele-felen namiji ko kuma koyi-koyin namiji bai zo wa yarki ba, to ta ya Fele-fele shine namijin da ba yi da shi.
Kuma abin na Allah ne. Honorable be fele-fele da
Namiji ma kana ganin sa kin san daman wannan babu. Shi babu fa ba sai an gaya miki ba, wallahi babu da nutsuwar duniya ba sai an gaya miki ba. In mutum yana ciki ba za ta ce kin ga kuma wani shi wani arzikin da kike ganin sa, wallahi ba za ki ga a jiki haka ba, amma mutum yana da rufin asiri. Wani arzikin shi yana ɓoyuwa a sarari, amma a ɓoye yana da shi. Wani kuma arzikinsa yana bayyana a sarari da waje. Kaman akwai
Wani kuma rigar sutura Allah ya mishi, bai da kokobo, amma mutane suna mishi kallon arziki.
Akwai wani abu da ya taɓa faruwa a wani guri. Shi ma the same, ita matar ta zo ƙofar gidan mutum ana ɗan rabon abubuwan sadaka hakan nan. Shi da yake zaune a gefe yana kaiwa da kawowa, bata ɗauka shi ne Shi ya zo zai shiga cikin gidan.
Shi ne mai wajen ba.
Sai ta sa hannunta, sai ta shaƙumo shi, ta shaƙe shi dam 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 dam. Ta ce masa, "Tun ɗazu muke nan, ba a bar mu mun shiga wannan gida ba, kai kawai daga zuwanka an buɗe maka gate zaka zo, kai waye, menene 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 menene, kai ɗin baza, daman ku kuke hanawa oga na ciki ya babu."
Kai kawai ka zo za ka
Ba su san shi Ta jawo shi, ta shaƙe shi, ta danƙara shi da ƙasa a wurin.
Shi ne oga ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutane suka tattaso, a kaza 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 kaza. Sai ta ce, aka ce to ai wannan din shine mai bayarwa, shine wai ai bai mata kama da To kin ga shi irin wannan yanayi akwai shi ma kowane ɗan adam.
Mai gidan. mai gidan ba.
Wani zai nuna, wani ba zai nuna ba. To haka ne. To ta ya za a yi mace ki gane irin wannan? Shine na farko, babu abin da ya fi mutunci. Idan yarki ta samo mai mutunci, kar ki kawo burin cewa kaza. Na farko shi, shin wannan da za ta aura zai iya ciyar miki da yarinya? Shin wannan da za ta ki aura, yarki za ta aura, zai iya riƙe miki yarinya? Shin wannan da za ki yarki za ta aura, ke a matsayinki na ma'aifiyarta zai mutunta ki?
Zai mutunta ki?
Kin ga abu guda biyu su suke riƙe aure: mutunta iyaye, shi ma yana son auren 'ya'ya ya daɗe. Ciyarwa da kyautatawa ita 'yar da aka aura yana yi, saboda yau idan namiji yana kyautata ma 'yar, yana mata abin da ya kamata, na farko ma'aifiyarta za ta fi kowa sani.
Kuma iyayen ma da matar da iyayen duk hankalinsu a kwance.
Za ta fi kowa sanin cewa 'yata ta yi dace, ko da 'yar bata faɗa ba, saboda a yanayin abubuwan da ke faruwa. To kin ga uwar ba ta taɓa yadda wannan aure ya mutu ba.
Sosai.
Kuma uwar ba za ta taɓa yadda 'yar nan in ta kawo complain a gurin namijin, za ta ce, "A'a, ki koma gidanki, ki riƙe, ki yi haƙuri, kaza kaza."
Ki haƙuri.
To kin ga iyaye mata da kike ganin mu, mu ne ummul alkaba'isin komai da yake faruwa a duniya. Yau idan kika ga abubuwa yayi kyau, to wallahi mace tana ciki. In kika ga abubuwa wani ya lalace, mace tana ciki.
Haka ne.
Kin ga kaman da za an yi hiran cewa in kana son ka nemi alfarma, ka jona mata yi gaba.
Sosai. Sosai.
Idan ka jona mata suka yi gaba, za ka ci arziki.
Za ka ci arziki.
To haka zalika mace take a duniyan nan. Haka zalika a cikin gidanki, duk yadda namijinki ya yi da rashin abubuwansa da wulaƙanta ki da me, ke ma ki dinga kyautata masa, kuma ki sa 'ya'yan da suka haifa da ke da shi suna kyautata ba. Za ki ga wani idan uwar da uban suna grudges, ba sa zaman lafiya, za ki ga 'ya'yan su ba sa zaman lafiya da babansu. Kuma uwar za ta dinga gaya wa 'ya'yan munanan abubuwa akan baban.
Akan baban.
To za su dawo suna backfiring babansu. To kin ga guri bai kyau.
Abu ya lalace, eh.
Kin ga kamar da mu dawo kan burin nan da muke faɗa. Shi buri da kike ganin sa, a shi wani abu ne, harshashe ne, kamar mafarki ne. Saboda menene buri? Idan ka sa burin da baka da shi fa,
Akwai matsala.
Akwai matsala. Amma ka sa burin akwai shi. Yanzu kamar alal misali, idan na yi burin cewa a'a, ni kayan da kika sa a jikinki ni yayi min, ina son siya.
Za ki siyi irin shi.
To zan samu exactly irinsa?
Akwai.
Akwai ko? To nawa yake? Idan nawa ne, nawa zan siya? Ina da kuɗin da zan siya? Wata matar ba ta da shi za ta siya, wata matar kuma sha'awa ce kawai ta ga ke kin sa ya miki kyau, sai ta burin cewa idan ita ta ma sa to ai ba zai yiwu ba.
Zai mata kyau.
Ba zai ba. Kowa da ke ganin shi da halittarsa da suturan da in ya sa zai masa kyau da wanda in ya sa ba zai masa kyau. Wani duk lalacewan zani, wani duk lalacewan kaya, duk arha kaya, idan wata matar ta sa zai mata kyau.
Ya sa yana yin kyau.
Ke kuma duk arzikin ki da wani abu kika sa, kika sa ba zai miki kyau ba.
Wani duk tsadan shi.
To kin ga buri ya ta'allaka da cewa son zuciya a rayuwar duniya shine buri. Son zuciya, me son zuciya? Na so abu kaza, buri mara kyau kenan. Amma na so abu kaza kuma na aiwatar da shi, abu ya cika. Kin ga Da ya dace.
Kuma ka bi matakan da ya dace. Eh.
Amma idan buri babu mataki, kuma duk wanda ya ce miki ai wance ki daina buri ma, ya rena ki ne.
A kowane ɗan adam na da buri, kuma buri baya ƙarewa sai ka mutu.
Duk mutumin da ya ce miki ai wance ai ta fiye buri, ai wulakanci ne wannan. Kin rena ta ne ake cewa. Kamar yanzu a ce dan adam ai kai da Allah kin fiye shan ruwa.
Ko ka fiye son kuɗi.
Duk zan zo kan shi. Ka fiye shan ruwa. Shin kin taɓa ganin ruwa da ya ishi ɗan adam?
Babu.
Ko a ce miki a'a, ai wane ya fiye son kuɗi, to waye baya son kuɗi?
Asalin reni ma kenan.
To ai shi kuɗi ma an haɗa shi da rayuwa. Duk mutumin da ke ga ka ba shi kuɗi a halin jinya bai karɓa ba, to wannan ku yi haƙuri da shi.
Gaskiya.
Amma idan mutum ko jinya yake ka ba shi ya dafe, ko kuma ka ba shi inda ka sa kuɗin, ka soka kuɗin ka ce wane gashi, ya kalli gurin, to ai akwai sauran rai.
Ya dafe. Ko ya lalubo.
Ko kuma ya ba Ko kuma ya ba wani ɗan uwansa, aka ba ɗan uwansa, kai na dawowa daga rakiyan wannan da ya sai ce kai nawa aka bayar, a mutum ai da sauransa, ko ba haka ba?
Honorable, bari mu tafi ɗazu kin kawo da ɓangaren kika ce kamar yadda azumi ya wuce.
Na'am.
Ina so ki ɗan taɓo mana matayen daga matan auren, zawarawan, 'yan matan da suke fakewa da zuwa tafsirai ko tahajjudi. Kin gane duk burin ne ana so a yi hidimar sallah sai su bige da yawon bin maza. Allah ya shirya. Me zaki ce a kan haka?
To ni abin da zan faɗa, ai kin ji ma an faɗa cewa tafsiri, tahajjud, an tafi yawon banza.
Wa iyazu billah.
Shin daman a rayuwarki ta duniya ba ki da wani lokacin yawon banza sai wannan lokacin?
Sai da azumi.
Saboda ki watan azumi wata ne na 'yanci, wata ne is free. Yanzu ko ke ne da ke da 'ya'yanki, wasu za ki ga uwar tana kwance amma 'ya'yanta 'yan mata da samariya ce, mama bari mu tafi tahajjud da daddare, sai kun dawo. Saboda zuciyarta a sake, saboda wata ne na ibada.
Na ibada, ba za ka yi tunanin cewa yaro zai yi abu mara kyau ba.
Ba a yi ba a yi tunanin cewa yaro zai je ya wani aiki ba. To amma idan har kika samu a wannan wata kika ga mutum, daman can halinsa ne.
Gaskiya.
Daman can yana aikatawa, kila baki sani ba ne ko kuma baki gane ba ne. Amma bai kamata a ce a wata na ibada, ko da ba wata na ibada ba ne, ka dinga aikata sata, bin maza a wannan lokuta da yake na takaitaccen lokacin rayuwarka. Dai ni abu Ehil, wata takaitaccen lokaci ne, watan alfarma, watan azumi.
Wata mai alfarma.
Yanzu ga watan azumin ya zo kuma ya tafi.
Ya wuce.
To shin To shin ya zo ka yi abin da za ka yi?
Sai mai nisan kwana.
Shin ka yi daidai? Ban yi daidai ba. To bayan safa zan lalata ɗan wannan aiki da na yi a gaba na watan azumi, ko kuma zan ci gaba da yin masu kyau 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 har in zo in ricin wani azumi? In kuma baka ricin azumin ba fa, to kin ga mutum ya faɗi a banza, ya shiga rayuwa ta lokacin addini bai samu ya yi shi yadda ya kamata ba, ya yi shi ya ɓata addininsa, ya ɓata lokacinsa na wannan azumi.
Abu mai kyau ba.
Shi burin da zaki a azumi na farko, buri shine gasa. Ni gasa zaki yi shi.
Akwai kuwa.
Me gasa? A'a, wane ya yi abu kaza na alheri, ya zan yi in wuce shi? A'a, wane ya yi nafilfili kaza, ko na lura ta yi kaza, ya zan yi in wuce ta? Ya zan yi in yi nata?
Gaskiya.
Shi ne abin da ya kamata a yi wannan. Amma buri na abin duniya, abin banza, ni fa duk wani abu da in ka ɗauke shi ka jefa shi a wuta zai ƙone, zai zama bai da amfani, bai da amfani a gurina. Duk abu da kika sani ki ce kin ɗauke shi kin sa shi a wuta, Ya ƙone, ya zama bayi da amfani. Ba ni ƙarfe ya fi min wani abu amfani irin roba, irin mai, saboda mai ƙarfe in kin sa shi a wuta, in ya ci ya ci, in ya ci ya ci.
Ba ƙaramar wuta ba ce zai narkar da shi.
Zai narkar da shi. Idan ma ya narkar da shi, kika samu masu fasaha za su iya narka miki shi su miki wani abu. Amma dan wani abun duniyan da ba yi da amfani, kamar kullum na faɗa wa mata, wannan sutura da muke gani abun banza ne. Na farko, saboda me? Shi sutura da kike ganin sa, duk tsada zani, idan har kika siyo ta a kasuwa kika kawo ta gidanki, ko kin ɗinka ko baki ɗinka ba, darajar ta ta faɗi. Saboda zani ba za ki siyo ta 10,000 a kasuwa,
an jima ki mayar su baki 10n.
Dole za a rage 500 ko 1,000 ko kuma ki ɗauka ki kai ma ƙawar ki ce da Allah ban 6,000.
ko 1,000
Ballantana kuma sutura duk tsadarsa, yau sutura ko ta kai 50,000 ne kika sai zani ko sama da haka, kina ɗinkawa ya zan babu, ya zan cewa wannan kaya ya riga ya zama loyal class kenan. Dole ne a rage abubuwa. Yawwa, to kin ga.
To, mu duba ta ɓangaren matayen da su kuma suke gasa tsakaninsu a kamar gidajen haya, kin gane, yau in wannan ta dafa kaza, wannan ta dafa kaza, idan sallar ta zo ma sai kiga ana da burin kaza take so ta girka. Amma bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci, mun dawo insha Allahu. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo insha Allahu, shirin Ina Muka Dosa zai dora. Ku dakace mu.
Duk abin da za ka yi a rayuwa ya zama kana da wannan tsari da ake kira plan B. Kai ya kasance ka ɗauki rayuwarka ka cokam ka saka shi abu ɗaya. Yau idan wani abu ya samu wannan abin, to sai ka fi kowa shiga tashin hankali da raɗaɗin zuciya. Amma idan kana da wannan abin da ake kira plan B, za ka samu sauƙin raɗaɗi da kuma samun hanyar da za ka focusin rayuwarka a kai. Saboda haka ko sana'a kake yi ko wani aiki kake, duk abin da kake yi ya kasance kana da wani guri kuma da shi ma za ka iya jingina yau idan babu wannan ɗin. Saboda haka plan B duniya ne alaji, kar ka zauna ka yi ragwa, a'a, nemi tsarin da ake kira plan B. Ko aure ne, idan kana da mace ɗaya, ƙara ta biyu, plan B kenan. Ya kike kallo na haka? Ni na faɗa? Allah ne ya faɗa. Alaji, ƙara aurenka, plan B kenan.
Unity TV. Unity. Unity.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni daga Unity TV. Unity TV. Unity. Unity. Unity.
Unity TV.
Unity. Unity.
Sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kamo mu, muna cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar TV, murya cikin nazari. Maudu'in da muke tattauna a yau shine buri. To Honorable, barkanmu da dawowa.
To, barkanmu dai.
Mun tsaya inda wasu mata yanzu zaki ga a gidan haya suna gasa ko suna burin idan sallah ta zo, tun daga azumi a ce za a tun kan azumin ma ya shiga, za ki ga ana burin cewa ai zan yi kunu da alale, zan yi kunu da kosai, zan yi chips da kwai. Kin gane ire-iren waɗannan abubuwan da azumin. Kuma in sallar ta zo a yi burin za a yi tuwon shinkafa, za a yi jollof rice da salad, za a yi kaza, Za a yi kaza.
abubuwa dai. To idan babu fa?
To kuma wasu in kika lura, in a gidan haya ne, zaki ga ko makota ma na nesa ma da suke dan mu'amala da su, zaki ga su suke kwaikwayo, wanda kuma su mazajen nasu ba wani ƙarfin kirki ba ne da su.
To abin da zan faɗa shine da kafin azumi da azumin da bayan azumi. Kafin azumi za ki duba me samun mai gidanki, ke kanki me samun ki. Kin ga yawanci akwai gidajen da za ki ga mata da miji, mijin yana ƙoƙarin shi, ita ma tana ƙoƙarin ta dabo da gidanta yayi kyau.
A tare a rufa ma
A rufa ma juna asiri. Wata matar kuma mijin yana ƙoƙari, ita ko tana da shi ba za ta yi ba. Wani gidan kuma za ki ga mata ita take da ƙoƙarin ta yi, mijin ko yana da shi ba zai yi ba, wanda hakkinsa ne ya yi.
Akwai su kuma. Ba zai yi ba, mugunta.
To kin ga idan har kika duba yanayinki, kika duba yanayin samun mai gidanki, kika nuna meye mai gidanki yake baya ki kafin azumi. To idan azumi ya yi za ki iya shawara da shi, to wane, idan azumi ya zo ka siya mana abu kaza da kaza da kaza da kaza da kaza zuwa lokaci kaza, mu gani idan Allah ya sa ku aka kuma samu wani siya a ƙara. To sai ki yi haƙuri da wannan daidai da abin da mijinki ya kame. Kar ki damu da cewa da azumi ma wani abinci ake ci. Wallahi wani da azumin kunu da ƙosan nan ya sha mata ishe shi.
Wallahi Allah biki albarka ni ma.
Wallahi.
Shikenan, ko kunu da ƙosai ko kunu da alala ni ya ishe ni na buɗe baki.
Kina ji Wani kuma da za ki ga fa fruit ɗin nan idan mutum ya sha, ya nemi ɗan ruwan kunu ya sha, wani ɗan shinkafa aka yi, in tuwon shinkafa aka yi ko aka ɗan soya doya ko dankali a ci da shi.
Yanayin ƙarfinka.
Ai mata akwai basira ta mace yakan sa mace ta yi abin da aka zuwa ce, oh ai gara ku ba a san kila ke kuɗin da kika kashe a cikin ki wannan girkin bai kashe ba.
Za ta sarrafa.
Saboda me? Ai mace Allah halicce mu da hikima. Mu mutane ne wanda Allah halitta masu creating abubuwa. In ke mace mai basira zaki dinga creating abubuwa. Yau Allah misali idan dankali zaki soya, kika yi dankali, a cikin dankali zaki iya iban wani fat ki dan yi wani pepper soup. Ana yin pepper soup na dankali.
Sosai.
Ki yi pepper soup ɗinki na dankali, ki sa ɗan alayyaho a ciki, shi ba gwate ba, shi ba me ba, wannan maki wasu abubuwa ana yi zaki ga Zaki ga kin yi abubuwa biyu uku wanda mijinki in ya zo zai ji daɗi, ke ma zaki ji daɗi, 'ya'yanki za su ji daɗi.
Sarrafa shi kala-kala. Kuma kin ga abin da kuke da shi ne kika sarrafa shi kala-kala.
Amma mace kika Kin ga wasu za ki ga a'a sun yi kosai, wasu idan ruwan kullun yayi ruwa, sai ki ga mace ta ɗaura alale da shi.
Yayi ruwa.
Kin ga an samu kosai, An samu alale.
An samu alale.
In kana son sha'awan kosai ne ka ci, in kana son alale ne ka ci. Wata kuma za ki ga ta ɗan yi wannan ɗan sauce na cabbage da wani za a dafa shinkafa da ɗan carrot a ciki za a ci, shi ma duk yana da abun nan. Amma mace ki ce dan kin ga wance, to duk matar da kika ga tana cewa ta ga buri mace ta yi abu kaza a gidanta, ni ma sai na yi, to kin shiga uku.
Ta ma sai ta
Saboda haka na farko a gidan aurenki ba za ki ji daɗi ba.
Gaskiya.
A tafiyarki na ƙawayenki ba za ki ji daɗi ba, a cikin gidanku, familinki, danginki ba za ki ji daɗi ba. Saboda me? Sai dai ciwon zuciya ya kashe ki, saboda abin da wance ta yi, ko da uwar kuɗi uban kuɗi da ita, ke baki isa ki shi ba.
Tunda ba ɗaya Allah ya yi mu ba.
Ehe, to saboda haka ki yi haƙuri da ki minimizing daidai ke. Kamar mu dawo bayan azumi, ai yanzu an dawo bayan azumi, kin ga an ce a azumi ana cin kuɗi, haka zalika a bayan azumi ana cin kuɗi. Yanzu ki lura Hajiya Saratu, yanzu da safen nan mun yi breakfast kafin muka fito. Muna expecting lunch, za mu je mu yi lunch, ga dinner. To ki lissafa min nawa ne mutum yake kashewa.
Gaskiya. Kawai wannan rufin asiri ne na Allah kawai.
Asla ne kawai ke. To idan kika bar shi cewa rufin asiri ne, sai ki haƙuri da wannan. Ki ga yanzu inda da ne azumi, Ba za mu yi, mun riga mun ci sahur, sahur ma wani ma tea, wani ɗan kunu, wani ma dai ɗan abu kaɗan ka ci a sahur, dan wani ba cin abinci yake sosai a sahur ba.
Sosai, wani ruwa ma.
To da safen nan ba wani abu zaka ci ba, kaga ba wani kashe kuɗi a yanzu. Da yamma iyakacin ka je ka sai su fruit kaɗan, shine ma abin sha'awa ɗin, ka gan shi ma zaka yi sha'awa. Wani ɗan ruwan kunu ne, wani ma zoɓo ne zai sha da shauransu da azumi. Amma a matsayin ki na mace, ki ce kina da burin wance ta sa kaya ko kuma mijinta ya bata abu kaza, ko dai ita ta nema wa ta kanta, in ma tana da aure, in ma bata da aure, ta yi wa kanta abu. To ki ce ke ma sai kin yi shi, to kina cikin wahala.
Gaskiya.
Ni ina ba mata shawarar cewa ki cire burin cewa sai kin yi. Kin ga sai ɗin nan shi yake jawo mana matsala.
Haifar da komai.
Sai na yi, sai kaza. To wallahi to in kin ce sai kin yi, yanzu mun tashi mun yi breakfast, lunch ba mu san me za mu ci ba, ko da kina da shi a gidanki. A cikin gidanki ma kina da abinci different, baki san me za ki ci a lunch ba, sai lokacin ya ƙwaya ki tunani kai, to a yi kaza kawai.
Eh, bari a yi kaza.
Da ke da 'ya'yanki ba wanda ya sai ma wani ma ke shawartar yara da Allah yau me za mu ci ne, su za su decide me za a ci, ki ce to ayi kawai. Wasu ma bayan sallan nan gari za su sha, iwar haka, wani ma kunu zai sha, wani ma ba zai ci komai ba.
Haka ne. Wani ma ɗumame ne na jiya.
Ni yanzu da aka yi azumin nan, har bayan azumin nan, wani lokaci wallahi ina mantawa ma da lunch. Sai dare, sai yamma ta yi ce, "Ah, ashe ba fa azumi ake yi ba." Saboda mutum in kana busy kana wani abu ba ka ci wani abu ba. Da bayan sallah na haka abin yake maka har ka zo dai ka saba.
Saba.
Idan burinka na cewa ke dole abin da wance ta yi sai kin yi, a'a ta ci kaza da azumi, bayan sallah mijinta ya yi kaza, ranar sallah ma kaza.
Suna pepper soup,
Ke me za ki iya yi a gidanki? Duk abin da wance ta yi za ki iya yi. Me za ki yi? Abin da mijinki ya baki, ki tattalinsa, ki yi shi daidai yadda ya kamata, sai ki muku abin da ya kamata.
Ki amfani da shi.
Amma mace ki ce dole ki abin da wance ta yi sai kin yi shi, a'a tana da miji, a'a ba ta da miji, a'a mijinta ya mutu, a'a aurenta ne ya mutu, a'a tana da auren, a ce dole sai kin yi, to kin shiga uku. Idan muka cire sai,
Sai na yi kaza.
sai na yi kaza, to a rayuwarmu za mu yi tafiya mai kyau. Idan kina da shi, baki da shi ma ba wanda zai gane. Saboda me?
Sosai.
Saboda kin minimize rayuwarki, kin mai da rayuwarki ta zama daidai, daidai, simple life.
Simple.
Kin ga kamar yanzu da kullum ina faɗa maganan anko. Maganan anko, idan kina da shi ki yi ƙarin sutura ne. Idan baki da shi ki haƙura.
Ki haƙura.
Yanzu aka bar ki da sabulun wanki,
Da na wanka.
Da na wanka, aka bar ki da abubuwan wanke kaya da iron. Idan ma prepare mita kike amfani da shi nawa ne? Idan ma guga za ki kai nawa ne? Ke kanki mitan gidanki nawa ne? Ya ma ishe ki. Yanzu wata mata, wallahi wata mata, na rantse da Allah duk muna cikin su, ba mu san adadin suturar mutum ba.
Wallahi ya ishe ka.
Kai dai yanzu ki zauna ki ce ai kayana kala kaza ne. Wallahi baki sani ba saboda suna da yawa. Ki sa wannan, ki cire wannan, ki sa wannan, ki cire wannan. Ni dai buri na a rayuwa ta duniya shine mata mu haɗa kanmu, na farko mu nemi sana'an yi, mu riƙe kanmu, mu riƙe ƴaƴayenmu, kar ki damu.
Kan ki zo gaya min zan tambaye ki me burin ki a rayuwa. Mu duba ɓangaren matayen da suke takurawa mazajensu sai sun musu wasu abubuwan, duba da halin da muke ciki na matsatsin rayuwa. Wani kira zaki wa wa'annan mata? Kwanaki ma muna ni ina ne muka ji ma ake ba mu labarin ta takura mijin ya karga ya ma sake ta. Sabida ta ce sai ya mata ko menene? Ire-iren wa'annan abubuwan.
To ai abin yana da yawa irin wa'annan. Ai mace ki ce ki takura mijinki.
Sai ya yi kaza.
To ai mace mai takura mijinta, na farko matan nan ba ta da hankali, su yi haƙuri mata. Zan yi amfani da wannan kalmar saboda ni ma mace ne. Yau a ce in ce ni sai an yi min kaza, to ba ni da hankali kenan. Saboda me? Mu duba yanayin rayuwa a yanzu.
Da ake fama.
Yanzu daidai da ruwa da za ka yi aiki da shi a cikin gidanka, kome ya farashi ya hau.
Sai alhamdulillah.
Da idan garwar ruwa me ana tura shi ɗin nan, Kurar ruwa 250, yanzu har 1000 ana sayarwa.
Kura. 1,200 har da 300.
A wannan situation da muka shiga a cikin satuttukan azumin nan, satuttukan gabanin sallan nan, har To yau mijinki ya baki 1,000 na ruwa, ya sai sabulu, shi Ya sai omo, ya ba da abinci, ya ba da, ana cikin nan wani yaro ya yi amai an kai shi asibiti, ke kin tashi baki da shin nawa miji Nawa mijinki yake samu?
Har sallan nan. Ya sai omo. Ya baku abin da za ku ci. Kuɗin cefane. An koma makaranta a ce school fees.
Mu ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Nawa mijinki yake samu ke a rayuwarki ta duniya? Idan har kika ga cewa mijinki bai miki abin da kike so, Da ke da shi ku yi shawara me mafita.
Mm.
Wane, abun nan da kake yi mana kuɗin bai isa ba, amma da zai yiwu, tunda bani da sana'a, idan baki da sana'a, in samu ina ɗan yin wani abu kaza saboda ko wani abu zan toshe.
Baya isa.
Ba wai an ce haramun ba ne ko kuma ya zama dole, amma a wannan lokaci da muke da shi ya zama dole mata mu sa hannunmu a cikin tafiyan gidanmu, saboda duk matar da ba ta sa komai nata a cikin gidanta, to tana cikin damuwa. Na farko, da 'ya'yanta za ta samu matsala saboda ba za ta ga abin da take so ba. Na biyu, mijinta za ta samu matsala, danginta za ta samu matsala. Saboda menene? Wata matar za ki ga kullum bani bani, tana ganin dan uwanta, yawa wane ka bani kaza, har an ganta ma an gane shi.
Kin ishe shi, eh.
Yawa miji ma ta roƙi namiji cewa ya mata abu kaza kaza, ya mata kaza. To duk matar da take haka, ni fa shi yasa ni gaskiya mutane su yi haƙuri, ni bana roƙo. Wai roƙi namiji abu ba wai fariya nake ba, ba na yi.
Mm.
Saboda menene? Abin da ya bani zan ce al'amfana, zan minimizing tafiya na damuwa na kawai.
Ala amfani.
Idan ina da sabulun wanki, sabulun wanka, ina da sutura na, ina da ɗan abin da zan ci, ba abin da zan nema. Kai namiji ma ka san babu, saboda yau ko kaza ka aje a cikin gidanka, ai kana bata abinci. To saboda haka wannan ɗan adam ma sai ka bashi.
Mm.
Amma wani namiji ba kaza ba, ko giwa ya aje a gidansu baya damuwa da su. Ba gashi muna kallo ba?
Wallahi wani
Ga kes da nake da shi wanda za ki ga namiji wai mace da 'ya'ya takwas, namiji ya ɗauki 900 ko 800 ya bata, har ka zo gabana.
Ɗari ɗari kenan banda uwar.
A ya zo gabana ma ya ce yau 800 na bata.
Yana faɗa.
Muka yi lissafi da shi, ɗari ka bata, 800 ka bata, 'ya'yan nawa?
Takwas.
'Ya'ya takwas.
Ɗari ɗari. Ba ita a ciki ba shi.
Ba ita a ciki, ba shi a ciki. A ɗarin fa za ta sai gawayi, sabulun wanki, abin da za ta ci da safe, abin da za ta ci.
Omo.
Haba, mu ji tsoron Allah. Idan babu, mu nema wa matan mu sana'a, je ana sana'a, matan mazan ma ya kasance su ma za su samu sauƙi. Amma fa akwai wani abu guda ɗaya, sorry to say, wata matan idan tana sana'a tana samu, ba ta tallafawa gidanta, sai ta ɗaure.
Mm. Mm. Akwai, akwai.
Wani namijin kuma idan mace har ya ga ta fara sana'a, sai shi ma sai ya saka mata komai ko ya daina yi, saboda me?
Sai ya sakar mata komai. Mm.
Ta yi magana sai ya ce tana sana'a.
Tana sana'a.
Ka san tsakaninmu da maza akwai bashi. Akwai bashi. Bashin nan shine mace na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, tana nan tana lissafi. Akwai wani kes da aka yi da cikin azumin nan da ya wuce.
Mm.
Ina ganin azumi ko muna sati ɗaya ɗaya ne ko mun shiga sati na biyu ne, suka zo gaba na rikici kaza kaza kaza, har ya kai callin na sa musu lokacin da za su kuma dawowa. To lokacin da za su dawo, shi kuma bai yi haƙuri ba, sai ya je sake ta.
Mm.
Da ya sake ta, da suka zo ranar da aka zo ana magana, ya ce ai shi ya riga ma ya rabu da ita, ya ma huta da wahala da me.
Subhanallah.
Ta ce ina bin ka bashi. Wallahi matan nan wani list da ta zo da shi, ta sai a ta ashana da ta siya komai da komai, kuɗinta ta ja kusan 80,000 a hannunsa.
Sai da ta rubuta
Na ce to ma ranka ya daɗe, ga list na bashi da ake binka.
list bashi.
Kuma na tambaye ta kin yafe mishi ne? Ta ce a'a, ni ban yafe mishi ba. Na ce to fa ko mutuwa kai fa kafin a ɗauki gawan ka sai an tsaya an ba da waya.
Mm, an biya.
Aka yi ta tuna cewa yana binta. Na ce amma kai ma ka san akwai bashi tsakanin su. Ya ce akwai. Waya aka yi ta tuna. Na ce mace kenan, mace sai ta baka tarihin da tun ran da kuka haɗu wani kalma ka fara gaya mata,
Ƙwarai kuwa. Wane kaya ka sa?
wani kaya ka sa, kuma da yaya ka zo.
Eh.
Yauwa, shi wannan da yadda ka zo gurinta, mace tana nan tana capture, saboda wata rana idan ka canja wannan yanayin da kai mata, za ta karanto maka, ko bata karanto ce, oh ka ga wane kaman ba shi kaza, ga abin da yake min, ga abin da yake min.
Za ta karanto ma. Eh, lokaci kaza fa. Eh.
To mace tana da wannan tunanin da wannan hankalin.
Mm. Mm. Ni wani jan hankali kamar da kika kawo maza ba sa yin abin da ya dace a gidajensu na aure. In kika duba gurin ciye-ciyen abinci, sai ki ga namiji ya je ya kashe 5,000, 7,000, amma wallahi azimu ba zai iya ba matar shi 2,000 ta yi cefane ba. Ki duba fa, ci ɗaya. Ka je eatery ka ci abinci sau ɗaya ka ci 7,000, amma ba za ka iya ba da 2,000 naira a yi cefane a gidanka ba.
To ai wannan namiji na farko shi auren ma kamar an masa dole. Shi auren ma an masa kamar umarni ne. Shi an auren ma kamar an masa cewa shi dai yayi ne dai kawai kar ya zama mutumin banza a society ya sa yi.
Bai da mata, eh.
Amma idan har auren namiji yayi, za ka ga wani namijin zai ci abu a waje amma zai kwatanta a gidan shi ko da bai kawo ba. Wani namijin kuma za ka ga ya ci a gurin, za a mishi packaging zai kawo wa iyalinsa.
Eh, sosai. Mm.
Amma wani namijin za ka gani join join su ne a gurin, zai ci, zai sha, zai yi ma abokanansa, Amma gidansa babu.
Ya san su.
To ka kin ga wannan ya zama cewa matarsa da take gida na farko za ta rena shi. ‘Ya'yansa da ya haifa za su rena shi saboda mene? Duk yadda ya je Ihim, saboda duk yadda ya yi yake ɓoyewa ya yi abu kaza a waje, wallahi wata rana za su sani.
Baya sauke hakki. Sosai.
A ba zan taɓa mantawa ba, akwai wanda wani shekaru haka nan, ina ganin zai kai 11 years, ina tafiya haka da daddare na haska wani da takardar tsirensa a hannunsa, yana ta danka yana cusa, gashi ba wuta.
Allahu Akbar.
Sai na haska idansa ya yi dumu-dumu, na haska nama, na haska, na ce me yasa ba za ɗauki wannan Ba za ka je ka ci a gida ba.
Baki ɗaya. Ba za ka je ka ci a gida ba.
Ya ce suna da yawa. Na
To ko yaya ka siya ka kai musu mansara ba.
Na ce suna da yawa ye. Na ce su sun ci wannan. Ya ce, na ce kai ka ci kaɗai, in ka je gida yanzu abincin da za a baka za ka ci? Wai ni waye? Tambaya na ke. Hajiya ke waye?
Da za ki dinga mishi wannan tambayoyi.
Na ce a'a. Na ce ni 'yar uwarka musulma ce. Dan na ga kana nan ne kana ga kuma in ba akwai wani dalili ba, ba za ya kamata ka je gida ka nutsu da ɗan ruwan tinka da ɗan abin shanka mai ɗan sanyi.
Ka zo duhu.
Ka zo duhu ka ci wannan.
Eh, kana haɗa.
Ce mun yayi fa su suna da yawa. Na ce su wa zai da yawa? Ya ce matansa da yawa, 'ya'yansa da yawa. Na ce to ai ko suna da yawa, wata rana kawai ka siyo ko ba yawa ka zo ka kawo, in ka ci a waje ka ce kowa ya zo ya ɗauki ɗaya.
Ka cancala.
Shi ma kyautatawa ne.
Ba laifi.
Kamar wani a program da aka taɓa yi ko kuma menene da na taɓa ji haka a wani social media ne, cewa aka yi shin namiji ya shiga gida haka da namiji ya shiga da leda, wane ya fi daraja?
Ai ba haɗi ma, muhawara.
Aka dinga muhawara, aka dinga muhawara, akwai masu matsolo wanda suka nuna cewa su a shiga haka din ma saboda mata ba a yi musu haka. Wasu kuma suka nuna cewa hakan yakan sa soyayya yakan sa daraja.
Sosai. A ga mutuncinka.
Ai duk matar duniya kana shigowa hannunka take fara gani, har da ni a ciki.
Sosai.
Kana shigowa zan me ka zo da shi?
Eh, yar tsaraban nan dai.
Ya tsaraban nan ko ba yawa.
Tana ƙara soyayya wallahi.
Yawwa. Wata mata zaka gama in leda ne ka zo da shi, ta yiwu ma kayan wankin ka ne, za ta zo ta karɓa. Wata ko bata karɓa ba, tana sauri ta zo ta ga me a ciki.
Me ka kawo.
Idan ta ga kayan ka ne ta za ta ɗan yi wani yanayi haka da fuskarta, za ta ɗauki leda mutunci ta zai ta, tunda dai ka riga ka bar mata abinci. Amma ko da sweet, abin zaƙi, rake,
Lemu ko na 50 ko na 100.
mangwaro ai Babu na 50.
Yanzu ko?
Mangwaro ma babu yanzu ma.
Allahu Akbar.
Kankana ƙwaya ɗaya ma tana kaiwa 4000, irin babban nan da zai yi mana da fam.
Allah ka rangwanta mana.
Ka sai wani abu ɗan kaɗan na daidai kuɗinka ka zo da shi, ka ce to abin da nake shi kai shi ma yakan ƙara tafiyan gidanka, yakan ƙara dan shi aure tafiya ce.
Allah ka rangwanta mana.
Ba wanda ya san tsayawanta sai Allah.
Sai Allah.
Ba wanda ya san bus stop ɗin shi, saboda aure kaman is a journey of life, tafiya ce ta rayuwa, ta tsawon rayuwa, is for life.
Rayuwa.
Auren family ba kaman gida, mata, 'ya'ya da uba, wallahi is a journey. Yau ko 'ya'yanka nawa ne ka aurar da su, kuna nan a cikin wannan jirgi na tafiya. Saboda menene? Damuwarsu yana kan iyayensu, yana kan mijinsu. Harkokinsu, cutarsu tana kan mijin, tana kan iyaye. Saboda yau idan yarinya ba ta da lafiya, mijin zai zo, iyayenta ma za su zo. To kun ga tafiya ce ta rayuwa. Ba wanto a wannan tafiyar da za a yi ta rayuwa a dinga dan samu wani lokaci ana kyautata ma juna. To sai ta, amma idan tafiyar da kuga ta takaitattu, wannan jirgi na tafiya ta riga ta yanke a hanya, akwai rashin kyautatawa. Rashin kyautatawa aida daga gurin miji Ko gurin mata.
ko mata.
Saboda wani namijin zaki ga shi mai kyautatawa gidansa ne, matar ce ba ta da kalma, matar ce ba ta da mutuncin yadda za ta yi ta riƙe shi.
Bai yi sa'a ba,
Wani kuma namijin zaki ga matar ce mai tattalin namijin, shi kuma babu. To ana cikin tafiya da direban da conductor ɗin mota za su karya motar, har fasinjojin da suke cikin mota, 'ya'ya da jikoki su watse.
Su watse. A watse.
To kai ka ɓata gidanka a matsayinka na direba, a matsayinki na mace Conductor mota, ga fasinjojinku, 'ya'yanku da jikokinku, ku kuke jan motar ku, hakkinku ne, jama'ar ku ce, al'ummar ku ce da Allah ta baku, ku ja ku yi ta tafiya har a raka.
Iyazu Conductor. Kula da su.
Wanda Allah ya sa ya yanke a hanya, ku fitar da shi a mota. Me wanda ya yanke a wanda Wanda ya mutu, ku fitar da shi a mota.
Mutu.
Ana nan ana tafiya har kai ma direban ka tafi, har Conductor, kowa ma wata rana mai ba da tarihin wannan mota ma ba za a samu ba.
Conductor. Sosai.
To amma ka yi shi a hanyar Allah, Allah zai farin ciki da kai, rayuwarka ta duniya za ta yi kyau. Kullum ana Kullum da duniya da amma kullum ana faɗan cewa shin rayuwar duniya ma ya take?
Lahiran ma.
Me duniya?
Duniya fa wani takaitaccen guri ne da takaitaccen yanayi, wanda a wannan yanayi yanzu da ni da ke mu muka san yanayin da muke ciki. Ko muna cikin zafi ko muna cikin sanyi, ko mun ji daɗin abin da muke ko ba mu ji, da ni da ke ne. Kuma da ni da ke ko mun kyautata ko ba mu kyautata ba, ai gashi da ni da ke Allah ne ya haɗa mu, kuma da Allah ya haɗa mu muna harkan mutunci tare.
Mm.
To a ɗan wannan program da muke zuwa mu, idan baki kyautata mun, ba zan ji daɗin tafiya da ke ba.
Sosai.
Idan ni ma bana kyautata miki, ba zan ji Ehe, kuma duk a cikin haka daɗin tafiyar rayuwa shine mutunta juna.
Zan nemo wata. Sosai. Ko ba komai mutuncin dai.
Ko ba komai. To wannan kawo abu kana mutunta gidanka ne, ke kuma mace namiji ya kawo ki karɓa, ki yi shi, ki sarrafa shi, ki sarrafa shi, ki sarrafa shi yadda ya kamata.
Cikin mutunci da appreciating, eh, kin ji daɗi.
Ya kawo miki naki ne, gidanki ne. Yawansu mutane da kike gani suna watsar da gidansu a ra'ayin kansu saboda menene? Wannan gida da Allah ya bashi ya kama miki haya ko kuma gidanki ne, shine naki. Ya kamata ki managing ɗinsa. Kar ki yadda ma wani ya shigo muku cikin gida a gane cewa akwai ko babu. Ki cire burin duk wasu a ciki, ki sa naki burinki da na 'ya'yanki kawai shine gidanki ya kyau.
Yayi kyau. Mm.
Kuma burinki shine mu tashi lafiya, yara na su yi karatu, yara na su girma. Idan na kai age da cewa ni ba zan iya taimaka ma kaina ba, ‘ya'yana su taimaka min, shine mutum ya kai shekaru, ya kai wasu shekarun da in Allah ya sa muna da rai da lafiya, in Allah ya kai mu lokacin za mu ga mun manyanta.
Mm.
Yanzu wannan abubuwan da muke, wallahi wataran ko an kira mu ba za mu zo mu yi ba. A tarihi watan wata rana ma ba mu wasu ne wanda ma kila ba a haifa ba ma, ba su ma zo ba ma, iyayensu ma ba a haife su ba, su zo su riƙe gurin nan.
Bam.
To kin ga yawanci haka ne abubuwan yake faruwa.
Mm. Mm. A gurguje, wani kira zaki wa 'yan mata masu burin cewa sai a gurguje sai miji mai kama kaza, dogo, fari, mai ƙasumba, mai kaza, mai kaza, a'a baƙi, mai saje, mai a gurguje.
A to A'a, to ai ko duk matar da kika ɗora wa kanki cewa miji sai mai ƙasumba, sai fari, sai dogo, sai mai gida, sai mai mota, sai to ba za ki aure ba.
Sai mai gida. Eh.
Duk waɗanda kika gansu da wannan gidan da motan daman babu. Da abin da Allah ya kawo ki da babu da bayi da shin ɗan daidai, ki karɓe shi, ku yi addu'a Allah sai ya kai ki wannan matsayin da ke ma wata mata za ta yi sha'awar cewa ai da ni ma na samu kaza, amma bata san inda kika taho fa.
Sosai.
Kin taho daga wani gurin da babu. Ni dai ina ba su shawaran cewa su yi haƙuri, abin da Allah ya baki ki riƙe shi shine naki.
Mm. Allah ya kawo.
Mijinki duk wanda Allah ya zo, in kika ga hankalinki ya kwanta da shi, ki kai shi gidanku ku yi auren ku na fi sabilillahi.
Mm.
Amma idan kika ga ya zo miki da wani abun da ba daidai ba na maganan banza, ki bar shi. Ni shawarar da zan gaya wa mace kenan.
Mm.
Kuma namijin da zaki mutunta ki shine wanda ya kamata ki aura, ba maganan kuɗi ake yi ba a aure.
To honorable, nan muka kawo ƙarshen shirin, kiwa masu kallon mu sallama.
To masu kallon mu, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya haɗa mu wani sati.
Amin ya rabbi. To masu kallon mu da sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen shirin, mu tara a gaba idan Allah ya kai mu. Masu salama.